قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
Kulka ce da su wato ya ayyuhan nasu, wato ya ku mutane, innama ana nadhirun, lalle ni alaikum, wato innama ana nadhirun, innama ana lakum, wato ni a gare ku wato mai gargaɗi ne, nazirun wato mai gargaɗi ne, mubinun kuma a bayyane, wato jakada annabi sallallahu alaihi wasallam kenan.
lakum,
Ina fata an gane, ni mai gargaɗi ne a bayyane. Saboda me?
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Falladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani bi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa amilu salihati, kuma suka aikata aiki nagari, lahum maghfiratun, waɗannan suna da wani irin gafara, wa rizqun, da kuma wani irin lada arziki, karimun, wato mai karamci, wato shine aljanna. Allahumma ajarana min aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Sai kuma ya ce me?
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Walladhina sa'au, Allah ya ce waɗanda suka yi tafiya fi ayatina, cikin ayoyinmu, mu'jazina, wato ba za su iya guje ma Ubangiji ba, wato wanda suka yi kutse cikin hanyar annabta, ko suka yi kutse cikin wato hukunce-hukuncen addini, ko suka yi kutse wato cikin Alkur'ani, suka nemi su ɓata ko su canja fassara, ko su yi da izza, ko su yi da mulki, ko su yi da wato lafiya, suka samu ƙarfi suka yi wannan. Allah ya ce waɗanda suka yi wannan, to Allah ya ce ula'ika ashabul jahim. To waɗannan albishirinsu ko kuma sakamakonsu da za mu yi musu a lahira, mata ne an ja mata Alƙur'ani tana ganin babu. Kasan idan mace ta ƙoshi, ta ji daɗi, ta yi ta ga ta waye, tana gani, sai ta ga kawai ku wahala kuke yi. Waye za ta zauna tana wai miji, tana zaune miji ya ce mata je ki dafa mini duma, ki kawo mini dumame. Waye me dumame? Me dumame? Ta yi ma miji dumame? Ina wata fa a wuni gaba ɗaya so ɗaya take dafa ma miji abinci. Wata matan ma da mijinta wallahi a wata bai wuce so uku take dafa mishi abinci ba. Ma'aikaci ne, to yana wani gari. Idan ya zo daga wani gari, in ya zo wajenta kila ya yi kwana 3, kila ya yi kwana 2, ya koma. Ba za ki samu albarkan mai gida ba. Wani mijin soja ne, wani mijin ɗan sanda ne, wani mijin DSS ne, wani mijin ainihin immigration ne, yana boda, ya tafi aiki a bodan ƙasa, wato a iyaka na ƙasa, ya tafi baya dawa, wani sai wata 2, wani sai wata 3, wani sai wata 1, wani sai sati kaza zai dawo. Dan wannan lokacin da zai dawo, madadin ta tarbaye shi, ta tarere shi, ta marere shi, wato ta mishi, ta lallashe shi, madadin ta faranta mishi rai, amma ba za ta yi ba. Lokacin da ya dawo wannan lokacin za a yi bala'i. Sai ta gaya ma ƙawayenta, sai ta zo cikin ƙawayenta tana labari, sai ta ce ai kawai wai gashi nan, wai wallahi wai ya ɗan satan hanya ne, wato ya a wajen aiki ne, wani ya ɗan riƙe mishi wajen aikin shine ya diro, kawai sai gashi nan jiya da dare na gan shi ya zo, wai shi mai gidana. Yana zuwa sai ta ci kwalansa, sake ni. Kin halaka. In an yi mata magana ka ce kai na daɗe ina jin Alƙur'ani ba, wato sa'awi masu izgili da Ƙur'ani kenan. Ai ana gaya maka maganan Allah da Ƙur'ani ka ce eh ƙwarai wallahi gaskiya na yi laifi, kawai shikenan ka huta. Mala'iku sai su rubuta ya karɓi laifinsa, ta karɓi laifinta. Amma kin yi laifi an je miki to na daɗe ina jin Ƙur'ani, sai me? Bayan Ƙur'ani sai me? Izgili ta ƙoshi, o hari o nyami, o woji o woɗi o tekki. Ma'ana abin da na faɗa, ta ci ta ƙoshi, ta yi jiki, ta gyaru, ta zama kilin. Kasa wata matan miji ya auro ta, zaka ganta tana na a koɗe, da ta zo ta yi kilin bala'i, abokin gabanta number 1 shine mijinta. Wallahi irin wannan matan suna nan zube a duniya, suna nan zube. Wata ma sai ta ce wallahi za ta faɗa zan aure shi zan gasa shi, ba takaman shi abun nan ba, aure aure ba, zan aure shi zan gasa shi. To sai me? Shi masara ne? Kai kin gasa ki cinye ko ki bambare shi. Ba haka ba ne. Duniyan nan ke kina bala'i ma kila sauran kwanakin ki mutu ma sauran kwanaki kaɗan ne.